Ubangiji ya halicce mu da wata abu, ita wannan abin a zuciya take, ta mai rabo ce. Tawa zuciyan ta bayyana min ita ce so. Babu wata muryar da zan ji zuciyata ta huce in ba muryanta ba. Ita kadai na aminta, na haramta son wata. Ina son ta, kaunarta ta sa ban ga muninta ba, ban ga kyawunta ba, hakan na so ta. Komai tana da mafarinta, har da ita soyayyan. Ita ce dandanin soyayyan da nake sinke yawo. Ta shayar da zuciyata da zuma mai sanyin gaske. Ta shige min zuciya, ta husa min sarewa. Ba zan iya manta da ke ba, ke ce wacce zuciyata take zargi. Kin tafi da zuciyar da kika bani rikonta. Kin tafi da farin cikin da take share min bakin ciki na. Duk lokacin da na ganki ko kuma na ji muryanki a wani waje, zan rikice, ita ma zuciyata ta rikice. A koda yaushe fata nake ki zo gare ni. Kishinki kullum kara kima suke yi a zuciyata. Idanun da suka saba da ganinki, idanuwata ce. Za ki so ki ga wannan idanun da hawayenta? Na san wannan a gare ki abu ne mara yiwuwa. Na shaida da tarbiyanki ya ke masoyiyata. Ina son ki, raɗaɗin wannan kalmar har yanzu tana jikina. Kyanki ita ce mashin da take sauka ni. Kalamanki ita ce take sara min zuciya. Kasan tuzalinki ita ce idanunki kenan. Shauki kamar lantarki. Dukkanin jinin jikina ta janyo. Walƙiyar gashinki ta makantar da ni. Kyakkyawata, ina son ki masoyata.